Sudur.
Amin.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau muna ranar Laraba, 12 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ga mu a nan cikin garin Gombe a masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedukata a Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir. Allah muke roƙo ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Iyayenmu da Allah ya nufa suka assasa wannan alkhairi a wannan ƙarni, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da babban malaminsa na sunna kuma malaminsa na tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama.
Amin.
Ya yafe dukkan laifuffukansu da kurakuransu.
Amin.
Zuri'ar da suka bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah ya masu albarka.
Amin.
Wannan masarauta ta jihar Gombe, muna roƙon mai martaba sarki da 'yan majalisarsa, Allah ya ƙara masu albarka.
Amin.
Kuma Allah ya tufatar da mai martaba sarki adalci tsakanin shi da talakawan shi.
Amin.
Mai girma gwamnan jihar Gombe, muna masa addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan aikin da yake ma wannan jiha.
Amin.
Allah ya mai jagora.
Amin.
Wani abin ban sha'awa ma da ɗazu mataimakin shugaban majalisar malamai na jiha, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, yake gaya mun cewa gwamnatin jihar Gombe ta ɗauki matakin gyara abin da ya shafi mudu na awo.
Bara.
Ta ɗauki matakin yadda za a daidaita buhuna da za a riƙa zuba kayan abinci a ciki. Kuma bayan wannan za ta sa waɗanda za su riƙa bi baya suna dubawa musu ɗan wannan abin da kuke ragewa ba zai amfane ku da komai ba. Baƙiyatul lahi.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Abinda Allah zai bar maku ko wanda zai rage maku, wallahi ya fi maku alkhairi in dai ku muminai ne. Kuma ai irin wa'innan maganganun aka gaya mana a Suratu Taɗafif. Me Allah ya ce?
ويل للمطففين.
Tsananin azaba ya tabbata ga masu taɗafifi, masu rage sikeli ko ma'auni ko mudu ko yadi. Tsananin azaba Ya tabbata gare su. To suwaye masu rage ma'aunin nan? Yanzu abin da yake faruwa wajen rage ma'auni, yarinya daga gidansu idan kakarta za ta ɗoro mata gyaɗa da za ta sayar, sai an ƙwanƙwashe ƙasan gwangwani, sannan a sawo mata gwangwani guda 50, misali na yi, an ƙwanƙwashe ƙasa. Da ita ma wannan yarinyar, tunda ta ga abin da kakarta ta ko uwarta, ita ma in ta sai da gwangwanaye 10, ita ma sai ta bi sauran gwangwanayen ta tsuntsunto, sai ta cika wa'innan gwangwanayen. Ita ma wanda ta cika daga baya nata ne. Kaga shi ma wannan taɗafif ne, Musulunci ya hana wannan. Gidan mai, mai mashin ya zo an zuba mai na 2,000, kai mai mota in ka zo baka kula ba, sai a haɗa da 2,000 mai mashin, sai a ci gaba da zuba maka 3,000, 4,000, 5,000. Shi ma taɗafif ne. Mai auna yadi ya ce, ka gani, 36, kafin hankalinka ya dawo ya saki shidan, sai fara kirgawa ɗaya, biyu, uku. Shi ma taɗafif ne. Wai Alaramma, masu yin wannan, ala ya zunnu ula'ika?
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
To shi ne taɗafifi, in ya je tsawowa sai ya tsaya tsayin daka an cika mai nashi, amma
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Amma in su za su gwada ko su za su auna, sai sun rage ma mutane haƙƙinsu. Masu wannan ɗabi'ar sai Allah ya ce musu:
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Allah ya ce, ala yadhunnu ula'ika annahum mab'uthun liyawmin azim. Shin masu wannan mummunar ɗabi'ar ba su san Allah zai tayar da su a wani yini mai girma ba? Kaga wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Shi kuma mai injin niƙa, idan aka kai mai niƙan buhu ɗaya na masara misali, yana ana turo garin yana zubowa, to akwai wani ɗan rami na nan a ƙasa, sai ya ɗan tura wani gari. Idan yamma ta yi an tashi, to wannan garin kuma wanda ake zubarwa a ƙasa, shi za a tattara a sayar ma waɗanda ba su da abin da za su yi abinci. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Duk ire-iren wannan bayi da kyau. Tifa ƙasa ce za a kawo maka, sai leburori biyu su tsaya a nan ɓarin, leburori biyu a nan, sai su riƙa watso ƙasar da cebur a zuba ta a nan gefe, za ka ga ta yi tudu, nan ma haka, amma tsakiyar ba komai. Idan aka juye maka tifa 10, in ka zo sai ke tsammanin guda uku ci, saboda tsakiyar bai cika ba. Duk wannan taɗafi ne, ba yi da kyau, haramun ne. Mutane gani suke kamar wannan ɗabi'ar alkhairi ne ko mai sauƙi ce. Malam headmaster a makaranta, za a ba yara hutu, yana da ɗalibai 1,500, sai kira mai hoto: "Kai mai hoto, za mu ba yara hutu, nawa za ka ɗaukan mana yaran nan?" Mai hoto ya ce a bashi 200 kowane ɗalibi.
Ce a ai kaga suna da yawa, su 1,500 ne fa, saboda haka 100-100 za ka bada. Sai ce ya amince. Bayan ya amince, sai headmaster sai kira class masters, sai ce to mun daidaita da mai hoto akan 150-50.
Subhanallah.
Shi ma sai ya ƙara 50. Wannan 50-50 ɗin guda 1,500 nashi ne. Kaga ya samu wajen 75,000 shi kaɗai, kila ma ta fi. To yana faɗin haka, shi ma class teacher ɗin in ya je sai ce to za a ɗauke ku hoto, ya sa yara su tafi, amma an ce kowane yaro ya kawo 200. Shi ma ya ƙara 50.
Kwangila.
Yaro yana tafiya gida, idan ya kusa kaiwa gida sai ya fashe da kuka. Maman ta ce lafiya? Ya ce hutu za a bamu, malam ya ce kowa sai ya kawo 250.
Kudin hoto.
Shi ma ya ƙara 50. Kaga duk an lalace. Ita kuma uwa mai gida na shigowa sai ta ɓata rai. Ya ce lafiya, na ga fiskar ki ta canza? Ya ce to yara ne ga nan an koro su, an ce sai sun ba da 300 kuɗin hoto. To irin wannan ɗabi'ar ita ake ciki, kuma kullum wai muna neman sauƙi a gurin Allah, kuma an ƙi gyarawa. To yanzu ai kayan abinci sun sauko ko?
Eh, gaskiya. Gona sun yi sauƙi.
Shinkafa ta yi sauƙi, haka ne? Masara, gero, Ai duk sun yi sauƙi.
albasa.
Wake ma ya yi sauƙi a wajen sauwa ko? To me yasa a gurin 'yan kasuwa bai yi sauƙi ba?
Masu aunarwa talakawa.
Wai in ka tambaye su sai su ce wai abin da ya sa har yanzu bai sauƙi ba, su ai sun saye shi da tsada ne. To yaushe za ku fara sai da mai arhar? Wai sai wannan mai tsadan ya ƙare. To mu da ba mu san gaibi ba, yaushe za mu gane mai tsadan ya ƙare ko bai ƙare ba?
ya kare Gaskiya.
Biredi a yau, biredi 2,000.
Bayan fulawa ta sauka.
2,000, 1,500, 1,000, bayan ko a inda ake sai da fulawa ta sauka, amma su masu kamfanin biredi har yanzu ba su sauke farashi ba.
Ba ma tausayin junanmu.
Na?
Ba ma tausayin junanmu.
Anya muna tausayin junanmu kuwa? To Allah ya ba mu ikon fahimtar wa'azin da ake mana. ‘Yan uwa, sai a yi haƙuri da muryata. Za mu tashi a Suratu Qaf. Hadhihi sura makiya. Wannan sura da ake kira Suratu Qaf makiya ce. Wahiya tu'aliju usulul aqida. Ita surar tana bayanin asalin abin da ya shafi aqida ne. Ka buɗe mun guri. Aqida ta addinin Musulunci, alwahadaniya, ma'ana ta Allah wajen risala, wajen saƙon da Allah ya aiko, kuma tana magana akan tashin alkiyama.
Walakin al-muhur, amma in ka bi abin da take karantarwa, wato ka zagaye cikin surar, abin da take karantarwa shine allazi taduru haulahu huwa mawdu'ul ba's wan nushur, wato tayarwa bayan mutuwa, hatta liyakad yakunu huwa dabi'ul has lisura alkarima. Wato in ka bi surar zaka ga mafi yawancin abin da take magana dai tana magana ne akan tayarwa bayan mutuwa. Saboda haka yana da kyau mu bi surar a hankali, mu ji abubuwan da take karantarwa. A littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, rubutun babban malaminmu marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma abin da ya faɗi kenan, hiya 46 aya, wato ita surar ayoyinta 46 ne. Mala ya ce wa mawdu'uhar ra'isi, abin da take karantarwa, tashabu kalamul kitaba, wato ayoyin surar sun yi kama da huɗuba. Idan ana huɗuba zaka ji ana tsayawa gaba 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 gaba. To ayoyin surar sun yi kama da huɗuba fil mawdu wal fawasil, wajen mawdu'inta da gurin tsayawa. Wa min thumma jaa fi Sahih Muslim an Ummi Hisham bint Harisa bin Nu'man qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha kulla yawm juma'a ala al-minbar. Manzon Allah ko da wani lokaci yana karanta wannan sura akan mumbari, iza khadaba bin nas, wato idan yana ma mutane huɗuba. Wa annaha tad'u bin nazari ila al makhluqat as-sufliyya wal uluwiyya, wato tana ita surar tana kira akan ayi la'akari da halittar Allah, ƙananan halittu da manya. Subhanallah. Lil istidlal biha ila khaliquha, wato ai istidlali, ai la'akari da ita zuwa ga mahaliccinta, wa ila al-ba's wal hisab, da kuma abin da ya shafi tayarwa da yin hisabi da kuma gaskata manzancin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Ibtada'at sura bitanwih bi sha'n al-Qur'an. Surar ta fara magana akan girman Alqur'ani, wa ta'arradat lil qadiyya al-asasiyya, kuma ta bujiro da qadiyya ta asali, allati ankaraha kuffar Quraysh, wadda kafiran Qurayshawa suke musun abun, wa ta'ajjabu minha, suna mamaki, wa hiya qadiyatul hayat ba'da al-maut, wato shine hukuncin cewa za a sake tashi a rayu bayan an mutu, wal ba's ba'da al-fina, ko bayan an mutu za a sake tayar da mutane akan dugadugansu. Wastadallat ala isbatil ba's, kuma ta kawo dalilai akan tayarwa, bi annahu laysa bi a'zam min ibtida'i khalqis samawati wa ma fiha, ba wani abu ba ne mai wuya, kamar yadda Allah ya farar da halitta to yana iya mai da ita, wa khalqul ardi wa ma alaiha, da wa khalaqal arda wa ma alaiha, kuma ya halicci ƙasa da abin da ke ciki. Wata haddasat an nash'atun nabat, kuma surar ta yi magana akan wa'innan tsire-tsire, Wathimar, da 'ya'yan itatuwa, min ma'is sama, wanda suke ɓuɓɓugowa daga ruwan da yake sauka daga sama. Wa anna zalika masalun lil ihya'i ba'da al maut. To in ko ruwan sama zai sauka daga sama ya ɓuɓɓugo da tsire-tsire bayan da ba su, to wanda zai yi wannan zai iya tayar da matacce bayan ya mutu.
Allahu akbar.
Wantaqalat sura lil hadisi anil mukazzibin, sai kuma surar ta ci gaba tana magana akan masu ƙaryatawa, min al umami salifa, daga al'ummomin da suka wuce, wa ma halla bihim min al kawaris, da kuma abin da ya sauka daga gare su na nau'ukan azaba, a halakarwa, wa anwa'ul azab, da kuma nau'ukan azaba, tahziran likuffari Makka, don a tsoratar da ainihin kafiran Makka, an yahilla bihim ma halla bisabiqina, domin su ma kada abin da ya faru akan waɗanda suka gabata ya faru a kansu. Duk wannan faɗakarwa ne. Sun mantagalat, sannan sai surar ta yi intikali lil hadis an sakaratul maut, sai kuma aka zo ana gaya mana magagin mutuwa. Wa huwa al-hashar wal hisab, shine tayarwa.
Wa haulul
Wa haulul hashar wal hisab, da abin da yake tattare da abin da ya shafi tayarwa da kuma yin hisabi bayan mutuwa. Wa khatimatu sura bil hadis an sayha, sai kuma surar ta magana akan hura ƙaho da za a yi, allati yakhrijun nasu biha min alqubur, wanda in an hura mutane za su fito daga kaburbura, wa yusaquna li hisab wal jaza, a kora su gurin da za a yi masu hisabi da ba su sakamako. Wa fi isbatun lil ba'th wan nushur, a ciki duka akwai maganar tayarwa daga cikin kaburbura, allazi kazzaba bihi almushrikun, wanda mushrikan Larabawa duk sun karyata wa'annan abubuwa. Mun gane wannan ko?
Na'am.
Na'am, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Qaf, wannan harafi kaf, mala ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah ne ya san abin da yake nufi da fara shi da wannan harafi. Li'annahu lam yarid fi tawiliha shay'un sarihun min kitabillah aw min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ba wata bayyanannen magana wadda ta zo a ƙur'ani ko a hadisi wadda aka fassara wannan harafi na ƙaf. Yanda aka karanta shi nan, to a bashi yanda yake. Wa taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-muqatta'a, kuma ai bayani ya gabata akan irin wa'annan haruffa min awwal suratul Baqara, tun daga farkon suratul Baqara, alif lam mim. Faraji in shi'ita tawasi'an, in kana so ka samu ƙarin bayani, kana iya komawa kai bincike don ka samu ƙarin bayani. Wal Qur'anil Majid, Allah yana rantsuwa da littafin Alqur'ani alkarimu alallah, littafi mai girma, alkathirul khair, littafin da yake da yawan alkhairai. Wa kullu man talaba maqsudan wajadahu fihi, duk wani wanda yake neman wani abu, to in ya shiga cikin Alqur'ani zai samu wannan abin. Ya inganta a wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man yuridu duniya fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu al-akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake neman duniya ya lizimci Alqur'ani, wanda yake neman lahira ya lizimci Alqur'ani, wanda yake son duniyar da lahiran ma gaba ɗaya ya lizimci Alqur'ani. Wata rana wasu bayin Allah sun zo suna neman a gaya masu ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Aisha ta ce masu, khulquhu Alƙur'an. Idan kuna nema ku gano ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ku je ku ɗauki Alƙur'ani ku karanta, daga nan za ku koyi ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani, bayan ya koya ya iya, kuma ya karantar da wani abin da ya koya din. Saboda haka alkhairan Alkur'ani suna da yawa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-siyamu wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Da Alqur'ani da azumi suna ceton bawan Allah ranar tashin alkiyama. Azumi zai gaya wa Allah ya ce, ya Allah, wannan bawa naka ya nisanci abincin shi da abin shansa da abubuwan sha'awarsa domin ya yi ni saboda jin tsoronka ya Allah. Saboda haka ya Allah, ka bani ceton shi saboda wannan. Alƙur'ani zai ce, ya Allah, wannan bawa naka ya kasance yana karanta ni ana al-laili wa atrafan nahar. Ya Allah, ka bani cetonsa saboda wannan. Duk wannan yana ɗaya daga cikin martabobi da ƙima na Alƙur'ani. Kuma idan kana neman manual na al'ummar musulmi, to in ka samu littafin Alƙur'ani ka gama. Shi yasa Allah ya ce, inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce, inna hadha alqur'an, lalle haƙiƙa kun ga wannan Alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida. Kuma wa yubashshiral mu'minina
الذين يعملون الصالحات.
Kuma yana bushara ga muminai. Waɗannan muminan? Allazina ya'maluna salihat, wa'inda suke aikata aiki na ƙwarai, cewa suna da wani irin lada wanda yake mai girma a gurin Allah. Saboda haka martabobi irin na littafin Alkur'ani ba su ƙarewa. Don haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, musa ‘ya'yayenmu makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma, kuma mu nuna ma 'ya'yan namu karatun nan na Alƙur'ani yana da daraja, yana da girma, yana da kima a wajenmu. Kar ka zamanto kana musulmi a sa kuɗin karantar da Alƙur'ani a tam za ka biya 5,000 ba, amma tam guda ka kai ɗanka karatun boko kana biya mai 250,000 Ko 500,000 a term, amma makarantar da ake koyar da ɗanka karatun Alƙur'ani mai girma, malaman makarantar nan suna ansar 5,000 a term, amma kana jin ƙyashin ka biya wannan, ko da baka ce baka girmama Alƙur'ani ba, to a nan gurin ka wulaƙanta Alƙur'ani, baka girmama shi ba.
Subhanallah.
Ya kamata a duba wannan. Kuma akwai wani abu da har yanzu wasu musulmin ba su gano ba. Idan Allah ya taimake ka ka sa ɗanka makarantar Alƙur'ani ya yi fice, Allah ya taimake shi ya haddace littafin Alƙur'ani mai girma, to in Allah ya yarda, duk ajin da yaron nan yake a makarantar boko, tun daga firamare zuwa secondary school, da wahala ka ga ya wuce daga na ɗaya zuwa na biyar. In an zo ana lissafa masu fahimtar darasi, masu ƙoƙari a wannan ajin, sai an samu wannan ɗan naka yana daga ciki. Saboda me? Shi Alƙur'ani kamar ka zo ne za ka yi gini, ka sa a kawo yashi da dutse, sannan a shimfiɗa rodi, a zuba kankare kafin a ɗora bulo ɗin da za a yi gini, a yi DBC mai ƙarfi, an sa dutse, an sa siminti da yawa, an sa yashi, an sa rodi. To kafin a ce wannan ginin ya tsatsage yana da wahala. To haka karatun Alƙur'ani yake. Idan yaro ya haddace littafin Alƙur'ani, ba darasin da ba zai iya ɗauka ba. Sauran ƙasashen musulmi na duniya a yau wa'inda suka gano haka, idan suna so yaransu su koyi tuƙin jirgin sama ko su koyi ilimin abin nan ilimin likitoci, kowane darasi mai wuya, to he sun fara sa yaran sun haddace Alƙur'ani, sannan su ɗauke su su kai su irin wannan makarantar. Kuma cikin sauƙi a sami irin wannan biyan buƙatar. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Bismillah.
Alhamdulillah, suna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma da bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, tare da Abdullahi Babba Itas. Muna fatan Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Insha Allah akwai neman taimako wanda za a gabatar yanzu, ɗan agaji za su zaga ciki da waje da ko'ina su zaga neman wannan taimako. Muna fata jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Yau muna 12 ga wata, to lokutan tafiya suke ta yi. Muna fata za a taimaka, Allah ya ba mu taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ramma maimaita bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mashi, ya ce wa ma amana kuffaru Makka bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Makka ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. A'a, wai su mamaki suke yi, ya za a yi a ce mai wa'azi ya fito daga cikinsu, rasulun min anfusihim, manzo daga cikinsu. Faqala kafiruna, sai kafirai suka riƙa cewa hadal inzar, wannan wa'azi da aka zo ana mana, shay'un ajib, abun mamaki ne. Ya za a yi mutum ɗan uwanmu ya tashi a cikinmu kuma ya ce mu zai zo yana yi ma wa'azi? Na.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Suna mamaki, a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto turbaya ƙasa, suka ce kai, zalika raja'un ba'id, wannan a ce bayan mun mutu za mu sake dawowa akan dugaduganmu, komawa ce wadda take mai nisa, abin da ba zai yiwu ba ne, fi gayatul bu'ud, wajen ainihin tsananin nisa. Suna ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai bayan an mutu za a tashi. To da suka riƙa irin wannan mamakin, a wani gurin sai Allah ya ce a gaya masu ƙul kunu.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Na'am.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Na'am.
فسيقولون من يعيدنا، قل الذي فطركم أول مرة، فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه، قل عسى أن يكون قريبا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to kuna mamaki cewa za a sake tayar da ku? Sai Allah ya ce ka gaya masu kul kunu hijaratan Aw hadida, to ku zamanto dutse, duk dutsen da kuke ganin girmanci, to ku zamo kamar shi, aw hadidan, ko ku zamanto baƙin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurukum, ko ku zama wata halitta da kuke ganin girmanta.
أو حديدا.
To da aka gaya masu wannan, fa sayaquluna man yu'iduna, ko sai su ce to in mun zama haka din, in mun zama dutsen, ko mun zama bakin ƙarfen, ko wata halitta da muke ganin girmanta din, to wa zai sake tayar da mu? Qulil ladhi fatarakum awwala marra, ka ce masu wanda ya ƙagi halittar ku tun farko da ba ku, to shine zai sake mayar da ku.
فطركم
Domin in an ba su amsa aka ce masu Allah ne zai sake mayar da ku, to ai ba su yarda da Allah ba. Ko ka gaya masu wannan ba za su fahimta ba. To abin da za ka ce masu, allazi fadarakum Awwala marra, wanda ya ƙagi halittar ku a da lokacin da ba ku, shine zai sake mayar da ku.
أول مرة.
Fasayungiduna ilaika Ru'usahum wa yaquluna matahu.
رؤوسهم.
To in ka gaya musu haka kuma sai su girgiza kai na mamaki, sai su riƙa cewa to yaushe abin kuma zai faru? Kul asa an yakuna Qariba, ka ce musu a'a, ai abun ba da nisa ba ne, nan kusa kusa, idan Allah ya yi niyyar ya tayar da alkiyama, wani na kasuwa yana cefane, wani yana kan keken ɗinki yana ɗinki, wani yana tuka mota, wani yana kan mashin, wani yana cin abinci, wani yana, kowa yana hidimomin shi.
قريبا.
Idan Allah ya yi niyyar ta da alkiyama, haka za ta faru bagatattar. To kaga an nuna masu wanda zai wa'innan abubuwan duka. Alaramma, a cikin suratu Yasin kuma akwai wani kafiri wanda ake kira Wa'il. Ya ji irin wannan wa'azin na cewa za a sake tayar da mu bayan mun mutu, sai ɗauko ƙashin dabba rududdugagge, sai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murza wannan ƙashi yana zubewa. Ya ce, ya Muhammad, wai ka ce in mun mutu mun zama ƙasa mun rududdige, wai ka ce za a sake tayar da mu?
Sai ce wa manzon Allah, haihata haihata, wai har abada hakan ba za ta yiwu ba. Yana faɗin haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ga shi, ce Allah zai kashe ka kuma zai sake tayar da kai, kuma Allah zai shigar da kai wutar jahannama.
Sallallahu Inna lillahi wa inna
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mai wannan, sai ga wahayi daga gurin Allah. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, awalam yara insanu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟
Na'am.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, awalam yara insanu, yanzu mutum bai gani ba, anna khalaqnahu min nutfatin, mu ne fa muka halicce shi daga ɗigon maniyi, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana bayyananniyar husuma. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, ya zo yana buga mana misali, ya manta da asalin halittar shi. Maimakon a ce wa daraba linabiyina masalan wa nasiya khalqahu, sai Allah ya anshi faɗan gaba ɗaya, ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, ya zo yana buga mana misali, ya manta da asalin halittar shi. Qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim, yana cewa waye zai sake rayar da kashi bayan ta rududduge? Sai Allah ya ce ka ce masa qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ka ce masa wanda ya ƙage halittarta a farko da ba ta, to shine zai ta sake tayar da ita.
أنشأها
Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Allah masalin kowace irin halitta ce.
عليم.
Iko irin na Allah wanda ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan abin, sai gashi a yaƙin Badar ya fito da takobi yana ƙoƙari ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa aina Muhammad aktuluhu bi sayfi hadha, aina Muhammadu aktuluhu bi sayfi hadha, ina Muhammadu kashe shi da takobi na wannan.
Sallallahu
Sahabbai suka taso za su tare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khallu baini wa bainahu, ku ƙyale ni da shi. Yana zuwa da ya taso ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sa takobin shi mai albarka ya ɗauke kanshi, sai ga kanshi yana gungurawa a ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nas man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Mafi sharrin mutane a duniya shine wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Saboda haka mutum ya zo yana musun tashin alkiyama. Ka san akwai a irin wannan zamanin ma akwai waɗanda suke ganin mu masu wa'azin nan da muke wa'azi, wato ɓata musu lokaci muke yi don mu hana su jin daɗin dukiyoyinsu.
Ayya.
Saboda haka muke nuna musu akwai tashi bayan an mutu. Su abin da suka ɗauka, bayan an mutu ba za a sake tashi ba. In kai mutumin kirki ne, sai a cire ranka a sa a jikin wani tsuntsu ka riƙa kiwo kana cin 'ya'yan itatuwa. In kai mutumin banza ne, sai a sa ranka a jikin wani jaki, ai ta ɗora ma kaya, ana bugunka, ana hawanka.
Akwai fa masu irin wannan tunani, amma ba za su iya bayyanarwa ba. Juma'an nan ma so ɗaya ita suke fitowa a zo a yi jam'in sallah da su a cikin jam'i, amma sauran salloli suna nan dai da sunan musulunci da sunan musulmi, amma ba a yin sallah da su, ba a hidimomi na addinin musulunci da su, domin gani suke malamai masu wa'azi kawai suna tauye mutane ne, suna hana su jin daɗin dukiyarsu. Allah ya sauka. Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
To ba wai a ma sake mai da su ba bayan sun mutu. Kad alimna ma tanqusul aradu minhum, abin da ƙasa take gurgura ma min ajsadihim, na daga jikinsu, fi bali wajen lalacewa, na alamu zalika. Allah ya ce mun san wannan. Wala ya khafa alaina aina wala ya khafa alaina aina tafarraqat abdan, babu abin da zai koyi a wajenmu na abin da ya shafi rarraba jiki ko kuma inda jikin ya tafi, minhum, daga wajensu. Wa inda kitabun hafiz, a wajenmu akwai littafi mai kiyaye abubuwa daban-daban, ala unuqihim, wanda yake makale a ainihin wuyayensu, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa, wanda wannan abin za a fitar da shi ranar tashin alkiyama a yi masu hisabi da shi, kamar yadda Allah ya faɗi wa kulla insani.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ya ce wa kulla insani, kowane mutum daga cikin mutane, alzamnahu da'irahu fi unuqihi, yana da recording head. Kowane mutum daga cikin mu nan yana da kyamara bidiyo a jikin shi, a wuyan shi, wadda take ɗaukar magana, take ɗaukar hoto. Idan alkiyama ta tsayu, gaɓoɓinka, ƙafarka, hannunka da wasu gaɓuɓuwa za su ba da shaidar abin da ka aikata. In kana musu, sai a sa ma bidiyo ɗin abin da ka yi, gayi nan. Bayan an sa ma bidiyo, ga abubuwan da mala'iku suka rubuta, sai a gaya maka: iqra kitabaka kafa bi nafsika yau, zo ka karanta tsiyar da ka aikata a duniya, kare kanka, a yau za a yi maka hisabin abin da ka aikata. To ba wai cewa in sun mutu ma za a tayar da su ba, a'a, hatta jikinsu da ƙasa take gurgura Allah ya sani, kuma babu abin da zai koyu ga Allah idan alkiyama ta tsaye. Inda za ku fahimci haka, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya roƙi Allah, ya ce: "Rabbi arini kaifa tuhiyil mauta."
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
To idan mutum yana mamakin bayan an mutu shin za a tayar da ni ko ba za a tayar da ni ba? Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya roƙi Allah ya ce, "Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Allah ka nuna min yadda kake rayar da matacce mana. Ƙala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, "Awalam tumin?" Ah, Annabi Ibrahim, ashe har yanzu baka yi imani da yadda nake rayar da matacce ba? Ƙala bala, sai ce wa Allah, haƙiƙa na yi imani ya Allah, walakin liyadma inna qalbi. Ya Allah, na yi wannan tambayar ne don ka nuna mun in gani, zuciyata ta ƙara natsuwa da yadda kake rayar da matacce. Sai Allah ya ce, to shikenan, bari a koya ma, a nuna ma. Sai Allah ya ce, to kamo manya-manyan tsuntsaye guda huɗu. Malaman Alkur'ani mai girma bai ambaci tsuntsayen ba, amma malaman tafsiri suka ce sai ya kamo babban tsuntsun nan mikiya, sai ya kamo jimina, sai ya kamo hankaka da shahu. Sai aka ce to yanke su, wato yanke kawunan. Sai yanke kawunan. To aje su gefe guda, sai aje gefe guda. Sai aka ce to haɗa tsuntsayen gaba ɗaya guri guda ka dake su. Sai aka dake su da naman, da ƙashin, da gashin, da ƙawahun, da hanjin, da jujiyoyin, da komai. Sai aka dake su aka markaɗe su guri guda. Sai Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, to kasa su huɗu akan manyan duwatsu. Sai ya kakkasa su, ya zuba wani kashi a wancan babban dutse, wani kashi a can, wani a nan, guri huɗu.
Na'am.
Sai Allah ya ce to ɗauki kan jimuna ka kira ta. Sai ya ɗauki kan jimuna ya ce jimuna, misali, yana kiran jimuna sai naman jimina wani ya fito daga can, wani ya fito daga can, gashi ya fito daga can, kawa ta fito daga can, farce ya fito, hanji ya fito. Haka naman jimuna ya haɗu ya dunkule guri guda. Kawai sai ya zo ya mannu da kanshi, ta tashi ta ci gaba da tafiyarta ba tare da wani gashi ko wani ƙashi ko wani nama ko wani jini na wata dabba ya shigo cikin jikinta ba.
Allahu akbar.
Sai aka sake kiran mikiya, ita ma haka naman ta yi ta gangandowa yana haɗuwa, ya zo ya mannu da kanshi, ya tafi abinci. Haka na shaho, haka duk gaba ɗaya. Daga nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara tabbatarwa cewa shi Allah mai iko ne, buwayayye ne, kuma gwani ne akan kowane irin abu.
Azizun Hakim.
To Allah da zai wannan abun shine za ka yi mamakin zai sake tayar da kai bayan ka mutu?
Au.
Kana ruɗa kanka ne. Allah ya kare mu.
Amin.
To saboda lokaci nan za mu dakata, kuma sai a yi haƙuri da yadda muryata take.
Allah ƙara lafiya.
Kuma bari yi roƙo, duk da ciyaman ɗin kwamitin tafsiri ya roƙa, kun ga dalilin da ya sa na samu wannan matsalar yau. Yau na fara ansar baki su yi bayani mai da jawabi, gashi muryata ta fara canzawa. Don Allah a yi mun haƙuri, a ɗaga mun ƙafa daga ziyarar nan, don kada tafsirin da nake yi ya nemi ya gagare ni. Allah.